أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa wanda suke sauraron mu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, muna musu gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau yanzu da muke magana muna a 14 ne ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda i daidai da 27 ga watan uku shekara 2021, a inda kamar yadda wanda suke kallo za su ga yanayin ba kamar yanayin yadda muka saba gabatar da karatu ba. A uzuri na tafiya ya sa muna wani guri ne, amma tare da haka muka ce za mu gabatar da karatun a haka saboda 'yan uwa wanda suke saurare, suke bibiyar wannan makaranta ɗin. A za mu ɗan yi halka ko ƙwaya ɗaya ne cikin littafin Tambihu Ulil Albab ala 333 qawlan min aqaid Abil Abbas, wanda wannan ita ce halka ta 36. Kafin mu tafi halka ta 36, kamar yadda 'yan uwa suka sani, yau muna 27 ne ga wannan wata, kuma kowane wata mukan faɗi tunatarwa da alƙawuran da mutane suka ɗaukar wa kansu, sai mu tunatar da mutane wajen ba addinin Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya shafi gudunmawa da mutane suka yi alkawari da suka ce za su ainihin wato bayar. A wannan da mutane suka ce za su dinga bayarwa. Kuma wannan watan, kamar yadda aka sani, idan muka yi karatu ba za mu sake bayar da sanarwa ba sai ƙarshen wata na bayan Ramadana, sai dai cikin Ramadana lokaci bayan lokaci kamar yadda muka saba yi. A kan namba ɗin 0027 ne 33 sai 93 sai 92 sai 18, 0027332918, banki Stanbic IBTC, sunan akawun ɗin Ashabatul Kiram. Duk abin da ya shafi makarantar nan, idan ana buƙatar ƙarin bayani ana iya tuntuɓar lambobi kamar haka. Akwai 08023288069. Akwai 080309752 sai 92. Akwai 08065718670. Sannan akwai 08037839450. Daga ƙasashen waje kamar Nijar ana iya tuntuɓar wannan namban wayan. Akwai wato 967 a 96973066. Wannan duk wanda ke Nijar, ko shawara ko kana da wata gudunmawa da za ka ba wannan makaranta, insha Allah duk wanda ya ba da saƙo ta hannun waɗannan mutanen da za mu faɗa, to ya ƙaddara cewa kamar ya ɗauki saƙo ne ya ba mu ainihin wato hannu da ainihin wato hannu. Sannan akwai 244 guda huɗu guda uku kai 244493754, wannan daga Ghana. Sannan akwai 97989206, wannan daga Kwatano. Sannan akwai 92727230 daga Togo. Sannan akwai 6509769 sai 60 daga Kamaru. Sannan akwai 74431 sai 81 2. Wannan daga ƙasar Mali. Sannan daga ƙasar Gabon akwai +2410 sai 70 sai 68104. Dukkan wanda suke ba da gudunmawa, muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya albarka cikin abin da suke bayarwa na ainihin wato dukiya. To, za mu tashi alfaslu thani, fasali na biyu. Malam ya ce alƙaulu ko ƙaulin Tijjani wa Inyas innahu sallallahu alaihi wa sallama huwa ainu zatillahi, cewa shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine ainihin zatin Allah. To, shine malam yake faɗa, ya ce wa min aqaidihi, daga cikin aƙidu wanda su yan Tijjaniya suka jingina zuwa ga Shehu Tijjani, suka ce aƙidunsa ne Attijani al-kufriya, wanda wannan aƙidun suna iya kai mutum zuwa ga kafirci, a shirkiya da shirka da Allah. Wasfin Nabi sallallahu alaihi wasallama, siffanta Annabi cewa bi annahu huwa ainu zatin lahi aliyya, shine ainihin zatin Allah maɗaukakin sarki. Ja'a zalika fi qawlihi, wannan ya zo cikin maganan shi Shehu Tijjani, wanda suke faɗa suke cewa ya ce: "Allahumma salli wa sallim ala aini zatika aliyya", Allah kai salati ga ainihin zatinka maɗaukaki. Wannan shine abin da suke faɗa. Ya'ani, abin da yake nufi, annal haqqa subhanahu wa ta'ala, shine Allah, tajalla bi kamali zatihi azzatiyya, Allah ya yi tajalli, ya bayyana da cikakken zatinsa, fil haƙiƙatul muhammadiyya, a cikin abin da suke ce masa haƙiƙatul muhammadiyya. Sai yake cewa fahiya laha ai lizzatil aliyya, ita wannan zati ɗin, fahiya ita laha ai lizzatil aliyya, ga ita wannan zati maɗaukakiya ɗin, kalmir'ati, kamar mudubi ne, ta tara'a fiha, wanda abin da ake kallo ake bayyana a cikinta. Ya kawo dash dash shi malam, in kana karanta littafi da littafi a hannunka, dugo guda uku, alama na cewa wannan maganan ba ƙarashin ta ba kenan. Reference ɗin da zai kawo kana iya komawa ka duba a ciki. Walam yakun hada tajalli fil wujudi, wannan bayyana bai kasance ba ga wani, li ahadin min khalqihi illa lahu sallallahu alaihi wa sallama, sai ga Annabi. Fa hadhihi nisba, wannan nisba din, kana sallallahu alaihi wa sallama aina zati, shine ainihin zati, la annahu haqiqatuhu, ba shine haƙiƙanin zatin ba, shine ma ainihin zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan magana da malam ya kawo tana cikin littafin, ya ce ka duba Jawahirul Ma'ani alladhi bi hamishihi kitabur Riba, nuskatul maktabati sha'abiyya, albab al-khamis, al-fasl al-khamis fi masailihi, a mujalladi na biyu, shafi na 272, 273. Wa Jawahirul Ma'ani ila alladhi yalihi kitabur Rima, ishraf maktabatul buhus wa dirasati, a mujalladi na biyu, shafi na 339. Wallafzu lahuma. Wa Jawahirul Ma'ani tahqiqul Imam Sheikh Tijjani Aliyu Sisi, a mujalladi na biyu, shafi na 348. Ana aka kawo wannan magana. Tama wannan maganan cewa Annabi shine wato ainihin zati, la annahu haqiqatu, ba wai shine ma haƙiƙanin, a'a, shine ainihin zati din. Wannan magana ce da ba za su yadda su fito su yi ta a gaban mabiyansu ba. Shi yasa suka raba, suka ce akwai ilimi na gama garin mutane, akwai na keɓantattun mutane. So gama garin nan ba wai suna nufi kamar yadda shari'a take kallon cewa an zulun nasa manazilahum ba, a saukar da mutane daidai da ya dace da masaukinsu wajen ko karatu ne, a'a, ba shi suke nufi ba. To shine malam ya ci gaba da cewa min hadhihi al-aqaid al-kufriyya, daga cikin wa'annan aqidun da suna iya kai mutum zuwa ga kafirci, qaul Ibrahim Inyas fi diwan, maganar da shi Ibrahim Inyas ya kawo a cikin diwani, ya ce fa huwa tajalla zati bal huwa ainihu, fa mulkul ali minhu kana, fa minhu ali Minha kaza malakutu. Lidhaka sara wal farsu mawti'u na'alihi wa min haibatin qadin sana an khirritu. Wannan maganan yadda malam ya kawo reference ɗinta a cikin diwani, ya ce a diba diwani na biyu, harafi harfuta, shafi na 39, za ku ga cewa ga diwanin nan a hannuna, masu kallo suna kallo. Da kuma in ka koma za ka ga a harfuta ɗin a nan ya kawo wannan magana. Abinda ya fara da shi, ta zakartu man huwa lil wara kullihim qutu wa hum hadrun wal Mustafa al qarmu yaqutu, fa huwa tajalla dhati bal huwa aynuhu, fa mulku ali minhu kaza malakutu, lidhaka sar wal farsu mawti'na alihi wa min haibatin qad sana anhu khirritu. Wannan nan ya kawo wannan baitin shi Shehu Ibrahim Inyas. Da haka tazakkartu yana cewa ya tuna man ga wannan da huwa shine wato a lilwara ga talikai kullihim ga baki ɗayansu kutu, shine abincin da ya kamata a ce sun ci sun rayu na ruhi, yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya ce wa hum hajarun wal Mustafa alqarmu yaqutu. Da haka sai ya zo yake cewa fa huwa tajalli zati, shi Annabi shine tajalli na zatin Allah. Sai ce bal huwa ainihu, kai shine ainihin zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ko a nan abin da suka faɗa, suka ce mir'atuhu shine madubin Allah, ai azzatul aliyya shine zatin Allah maɗaukakiya. Sai yake cewa fa mulkul ali minhu kaza malakutu. To sai ya ce lidha ka saboda wannan ne sara'i tafiyar dare, wal farsu sai ya zamanto alfarsu mawdu ina alihi, nan ne inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ita taka, wa min haibatin, saboda kwarjini ma da aka je wannan gurin, kadin sana'anu khirditu, mala'ika Jibrilu ma sai da ya juya bai iya tsallaka inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tsallaka. Haka ya ci gaba da cewa sara ya shuqqul hujba duna muzahimin wala kadimin illa tasanna lahu litu dana fatadalla duna kaifin fa innahu taqasara an hadaini kal jabarutu, fasirru sara lisirri bisirri wahdahu fama samma illa alhaq wasirru lahutu, faya laka min mar'a hunaka wa masma'in hawahu habibullahi war rusul ma'utu, fa aina tuwa min za wa aina kalimuhu wa aina alladhi naja wa masjiduhu alhutu. Sai ce alaihi salatullahi thumma salamuhu, har zuwa ƙarshen abin da yi magana a kansa. To mahalli shahid mu a gurinmu, maganar da yake faɗa, fa huwa tajalli zati, shi Annabi shine bayyana na zatin Allah, bal huwa ainihu, ka shine ainihin zatin Allah ma. So ba mamaki wani ya ce ai wannan larabcin ba a gane ba. Da Allah in ba mu gane ba ne, wallahi su yi bayani mai Shehu Ibrahim yake nufi huwa tajalli zati bal huwa ainihu, fa mulkul ali min haka za malakutu. Menene abin da yake nufi? Ba mamaki wani daga cikinsu ya zo kamar yadda suka saba, sai yana nufin ainihu, fa huwa tajalli zati bal huwa ainihu, a ce ainihu da ma'anan bubbugowa. Ai duk abin da ake nufi shine shi Annabi komai na Allah wanda bayi za su sani daga gurinsa ne suke bubbugowa. Suna iya yin tawilinsa haka, amma dai asali shine barin zance a yadda yake har sai an samu dalilin da zai sa a kautar da zance daga yadda zancen yake. Ya ce ƙala Allah ta'ala fi muhkamit tanzili, Allah kuma ya faɗa wajen alaƙarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun. Wannan maɗin kun ga nafiyu ne, Muhammadun kuma mubtada ne, illa a nan wajen adatul istisna'in ne mulgatul la amala lahu, Rasulun shine khabar ɗin shi. Da haka an yi hasuru wajen takaita cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alaƙarsa da Allah ɗan saƙo ne, Allah ya aiko shi ne. Kuma qad khalat min qablihi rusul, kuma manzanni da yawa sun wuce kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka alaƙar Allah da annabi alaƙa ce ta alkhaliqu da almakhluqu. Bai kamata a ɗauki irin waɗannan sifofin ana jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Kamar yadda Allah ya faɗa yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Har Allah madaukakin sarki ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, ba mu sanya wani mutum cewa zai dawwama kafin kai ba. Afa in mitta, yanzu idan kai ka mutu su za su dawwama a duniyan ne? Sannan Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Da haka cewa wa ma Muhammadun illa rasulun, dan a nuna maka cewa alaƙa ta ɗan saƙo daga wajen Allah ya zo duniya ba manzon Allah ba ne farko, ya turo annabawa da yawa. Yadda wa'incan ba su cancanci a ba su sifa ta Allah ba, shi ma annabi bai cancanta ya zamanto mutane wannan ita ce alaƙar da za su yi da annabi ba, su ɗauki sifar Allah su ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta irin wannan bayanin ne idan kai wani zai ce maka kai maƙiyin annabi ne, kai ba ka san annabi. Ka gani? Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ƙara cewa akana linnasi ajaban, yanzu mutane ya kamata su dinga mamaki an auhayna ila rajulin minhum, saboda an yi wahayi zuwa ga wani mutum daga cikinsu don ya tashi ya musu wa'azi, ya musu gargaɗi, ya karantar da su yadda za su gyara alaƙarsu da Allah. Wa ƙala ta'ala, Allah ya ƙara cewa subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya tafiyar dare da bawansa. Wanda shine abin da Alfazazi ya faɗa, ya ce wa hal ba'da masarahu li maulahu gayatu, bayan tafiyar dare da annabi akwai wani abu da yake nema na ƙolowar daraja a wajen Allah? Amsa shine babu. Sai sauri ya ce huwal abdu haqqan. Amma fa ko da kaji an ce an tafi da annabi ya je wajen Allah, to ka sani fa shi bawan Allah ne da gaske. Qarrabathu inayatun, kulawa ce ta Allah ta sa ya samu wannan ainihin wato matsayin. Qarrabathu inayatun, kulawar Allah ce ta sa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya samu wannan matsayin. To shine yake cewa wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce ƙulka ce innama ana basharun mislukum, ni mutum ne kwatankwacin ku ta ɓangaren halitta. Me wannan abin yake nufi shine yadda akwai asalinku daga annabi Adam yake, nima haka nake. Kuna cin abinci, ina cin abinci, kuna iya yin gajiya, ina gajiya, kuna iya rashin lafiya, ina yi shi. Innama ana basharun mislukum yuha ilayya, ana min wahayi, annama ilahukum ilahun wahid, abun bautan ku abun bauta ne ƙwaya ɗaya. Faman kana yarju liqa rabbih, duk mutumin da yake so ya haɗu da Allah lami lafiya, ya bauta masa, bai so a riƙuma rigima, to falyamal amalan salihan, ya aikata aiki mai kyau, aikin da babu shirka da Allah a ciki, ko ya aikata aiki mai kyau, aikin da babu bid'a a ciki. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya haɗa kowa da Allah, shine kada ya zamanto akwai shirka da Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan aiki din. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗa ya ce kulka ce musu innama ana basharun mislukum, ni mutum ne misalin ku ta ɓangaren halitta, ba ni da kasa'isu irin na Allah subhanahu wata'ala, shine basharun mislukum. Duk da wannan ƙadiyar mun tattauna ta a wasu majalisoshi da dama, sai ka ji sun ce suna cewa annabi mutum ne kamar kowa. A'a, idan mutumin da ya ce annabi mutum ne kamar kowa ba tare da ya yi bayani ba, ya ja bakinsa yi shiru, to wannan mutumin bai kyauta ba. Domin abin da ya zo gaba, yuha ilayya, ana mun wahayi, kai kuma ba a maka wahayi. Kamar yadda tan suka ce annaban qalat rusuluhum in nahnu illa basharun mislukum, su ma manzannin da aka ce ko mutane ne ba su Musa ba, sun ce mu mutane ne kamar ko ta ɓangaren halitta, ba mu da wata Keɓantacciyar sifa da Allah ke da ita. Amma walakin Allah ya munnu ala man yasha'u min ibadihi, Allah yana baiwa ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Da aka fastaqimu ilaihi, ku tsayi zuwa ga Allah, wastaghfiruhu, ku nemi gafararsa. Wa wailul lil mushrikin, lallai wato bani ya tabbata ga mushrikai. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗa yake ta wa annahu lamma qama Abdullahi, lallai lokacin da bawan Allah ya tsaya, yana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya da'uhu, yana kiransa, ko shi annabin yana kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da ya tsaya ɗin nan, to sai ya ce kadu, sun kusa, ya kununa alaihi ainihin wato libada, wanda wannan yana cikin ainihin wato Suratul Jinni ne. Da haka wannan a ya kununa alaihi libada, sun kasance a wannan kalman libad ɗin yana da ma'anoni da dama. Yana daga ciki shine tsayuwa a waje, ana ce masa libada, wato sun kusa ya zamanto saboda kiran da Annabi yake wa aljanu ɗin, sai da ya zamanto sun zo sun tara wa Annabi, kai ka ce wani yana tsaye akan wani ne. Shi yasa Allah ya ce kadu ya kununa alaihi ainihin wato libada, sun kusa su kasance wa Annabi kamar ainihin wato akan ce labida bil makani shine a kama fihi, in ya tsaya a waje. An Ibn Abbas annahu sami'a Umar yaqulu alal minbari, Abdullahi dan Abbas ya ji Umar yana faɗa akan minbari yana cewa sami'tu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, na ji Annabi ya kulu yana cewa la tutruni, kada ku kambama ni, ku wuce gona da iri a kaina, kamar atsaratin nasara bin Maryam, kamar yadda Kiristoci suka wuce gona da iri akan Annabi Isa ɗan Maryamu. Kada ku yi haka. Annabi ya ce inna ma ana basharun, ni mutum ne, ko inna ma ana Abdullahi, ni bawan Allah ne. Faƙulu, ku ce Abdullahi, bawan Allah, wa rasuluhu, sannan kuma ku ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da wannan ne yasa muke cewa duk yaban da wani zai ma Annabi, dole sai idan an auna shi akan ma'aunan nan guda biyu, kada ya fita da Abdullahi. Ku gane cewa akwai bambancin tsakanin wato mai littafi da wanda aka saukarwa da littafi. Akwai bambancin tsakanin mai halitta da wanda aka halitta. Alaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Allah alaƙa ce ta alkhaliqu da almakhluqu. Da haka Allah ya riga ya gama magana da ya ce qulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahidul qahhar. To shi kuma manzon Allah yana cikin ababen da Allah ya halitta, amma ba wanda ya isa ya ja sai mutumin banza cewa Annabi shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya fi so kaf a cikin halittun Allah gabaki ɗaya. Don haka sai ya zamanto dole sai an yi la'akari da abduhu. Alaƙar Annabi da Allah alaƙa ce ta bawa. Da aka yi ta maimaita wannan a Ƙur'ani, yana cewa in kuntum fi raibin mimma anzalna ala abdina. Da haka subhanallazi asara bi abdihi. Da haka wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal taqal jama'an. Da haka alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi. Sannan akwai alaysa Allahu bikafin abdahu. Sannan akwai fa auha ila abdihi ma auha. Sannan akwai huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin. Sannan da wannan ayar da malam ya kawo yanzu, wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. To da haka sai Annabi ya ce kada ku wuce gona da iri a kaina, inna ma ana abdun, ni bawan Allah ne. Alaƙa ta kaɗai, ban cancanci kowace irin sifa ta Allah ba ko wata kasa'isu daga cikin kasa'isun da suke na Allah ne. A'a, ni bawan Allah ne.
Idan kun tashi faqulu, in za ku yabe ni ku ɗora shi akan wannan ma'aunin na Abdullahi, bawan Allah ne ni, wa rasuluhu, sannan kuma ni manzan Allah ne. Da haka a cikin waɗannan kalmomin guda biyu, abdu, a kuma kawo kalman Allah a jingina mata, sannan a kawo kalmar rasulu ita ma a jingina mata, akwai mai da martani ga kai farmaki ga ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko, wanda za su yi wa annabi jafa'i, su ƙaryata, su ƙiyarda da matsayinsa na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda an samu Yahudu sun yi haka, wanda su kuma wannan ita ce ɗabi'arsu. Ɓangare na biyu, akwai wanda za su wuce gona da iri da sunan yaban manzon Allah, da sunan son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk lokacin da kaga shari'a ta ce kar a yi zina, to dama in ba ta san yi za a yi ba, ai babu hikima ta ce kar a yi. Idan kaga shari'a ta ce kar a yi sata, ta babu hikima ta ce kar a yi sata bayan ba sata za a yi ba. Idan kaga shari'a ta ce kar a sha giya, ta ai babu hikima ta ce kar a sha giya bayan ba shan giyan za a yi ba. Tun da kaga manzon Allah ya ce kada ku yi, ga abin da za ku ci, to akwai waɗanda annabin Allah ya sanar da shi za su yi ne, shi yasa ya hana, ya ce kada a yi. In ba haka ba, babu hikiman a ce kada a yi. Shi yasa za mu ga akan wannan Busiri cikin Alburda da aka kai aka kawo ƙarshen magana cewa mablagul ilmi, ƙarshen magana akan annabi shi annahu basharun, annabi mutum ne, amma wa annahu khairu khalqillahi kullihimi, shine wanda yafi kowa cikin halittar Allah gabaki ɗaya, wanda wannan mu ma shine matsayin mu. Wa mablagul ilmi, ƙarshen ilimi akan binciken da aka yi da kai komo an tattake matsala, annahu basharun, amma annabi mutum ne. Menene wa annahu khairu khalqillahi, amma shi yafi kowa, wannan shine matsayin mu. To shine malam ya ce la shakka, babu kokonto, annahu la farqa baina wasfin nabi sallallahu alaihi wa sallama, babu kokonto tsakanin siffanta annabi bi annahu huwa ainu zatin lahi aliyya, a ce shine ainihin zatin Allah maɗaukakiya, wa baina qaulin nasara, da maganar kiristoci fil masihi annahu huwa ainul lahi, da suke cewa shine ainihin Allah ɗin, ko Allah uba, Allah ɗa, Allah ruhi mai tsarki. Wannan magana ce suka faɗa. Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu, wa'inda suka ce sun kafarta. Me suka ce? Shine inna Allah huwal masihu ibn Maryam, cewa lalle shi Allah shine Isa ɗan Maryamu, shine Allah ɗin. Allah ya ce masa kafare ne. Ka gani? Sau da haka gaskiyar magana, yan uwanmu yan Tijjaniya da sauran yan ɗariƙu su tsaya su duba littattafansu da kyau, irin wannan guluwi da ya shiga ciki da irin waɗannan al'amura. Akwai ɗaya daga cikinsu na tattauna da shi, shi yana wata ɗariƙa ne, ba zan faɗi ɗariƙar ba. Da muka tattauna da shi ya ce, malam, ina nan ina rubuce-rubuce, kuma duk malaman nan namu zan bi su, zan babba su. Ya ce wallahi malam, a cikin ɗariƙun nan namu, ya ce wallahi akwai ɗago malamai ko dai a ɗora su sama da annabi ko kuma kafaɗa da kafaɗa da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Faɗa ka ya ce in ya bi su ya babba su, zai ba su lokaci, in ba ta tattaunawa su kare abin, shi ma zai fito zai yaƙi abin. Saboda haka ku gane ba wai ƙiyayya ba ce ta sa muke wannan maganan, a'a, wallahi gyara muke so a yi. Wannan abin kuma da ke littattafan nan da malam yake kawo reference, ya faɗi shafi da komai da komai, yanzu kun ga ai ya faɗi cikin diwani dan mutane su tabbatar da cewa abin da ake faɗa ɗin akwai. Sai na ɗauko kuma na karanto daga cikin diwani maimako in karanto daga littafin shi. Wa ƙala ta'ala, Allah ya ƙara cewa ma min ilahin illallah ko illa ilahun wahid, ba wani abin bauta in ba Allah ƙwaya ɗaya ma. Wa in lam yantahu, Allah ya ce in ba su hannu ba sun daina amma ya ƙuluna akan abin da suke faɗa irin wannan, la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim, waɗanda suke kafare ne to sai azaba mai raɗaɗi ta shafe su mai girman gasken gaske. Saboda haka ana nuna mun cewa Lokaci yana ainihin wato hararar mu. Mutane su yi haƙuri, sun san ba ma gari, muna da uzuri na tafiya. Bayan mun gama wancan karatun kuma ka ga bai kamata ba, musamman in aka lura azumi na zuwa, kuma ɗan ɗauki wasu kwanuka ba ɗan yi karatu ba, karatun ya tsaya, muka ga ya kamata mu ci gaba. Gobe ma inda dama insha Allah bayan mun gama zan duba an gani in akwai yiwuwar ma iya yi, ko watakila a maimakon mu yi da daddare in ba lokaci, in mun ga da rana ba ma komai, to sai mu kawo mutane darasin da rana yanzu insha Allah. Wannan shine abin da za mu faɗa. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.